Mukami ne, tunda ni ne dakacin garin nan, kuma ni ne mai mukami a garin nan. Duk wani talakan da yake garin nan a ƙarƙashi na yake.
Gaskiya bai kyauta ba. Amma ai ni sai na ga kamar in ya zo ai kaga ai mu ma dai a ɗan ganmu da mutunci. Tunda dai da inufom yake yawo a garin nan, amma shine dan bakin ciki izo yayi tafiyarsa.
To ai ni ma yin mukamin ne, tunda ni ma Allah ya mun stress, ni ne dakacin garin nan. Amma in ban da rashin mutunci ka shigo garin nan har da ina fan sai dai in ringa jin labari. Ko ba na nan dai idan ya zo ya sallama ya gaida ke ya tambaye ki ina mai gari yake. In ya so ki sa yaro ya tura a yarinyar nan ta je ta kirawo ni akwai ina nake.
Sai haƙuri mai gari.
Shikenan.
Sai haƙuri.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba aure ba abin gudu ba.
Yanzu kai shikenan ka zo garin nan sai dai kawai ringa jin labarin kana can ka gifta can ana ganin ka, maimakon ka zo ka same ni mu gaisa ma ka ki, sai dai ringa jin labarin.
Sai ka yi haƙuri, yanayin aikinmu ne. Lokacin da mun duro muka duro cikin zafi ne, an turo mu ne mu yi maganin 'yan iskan garin nan mu koya musu zama. Sai haƙuri, amma tun da aiki ya fara raguwa zan dinga leƙowa muna gaisawa. Sai dai duk Allah zan ba da shawara in za a dinga bi a san ta inda za a bi, saboda ka san aiki zai iya bin ta kowa fa. Ba sani ba sabo.
Aiki zai ringa bi ta kan kowa, watan in aikin ma zo ta kaina kenan bi zai yi. Ɗan sanda ba shi da amana, ba shi da gaskiya lamarinsa sai taka tsantsan. Dole ni ma ɗin yi taka tsantsan tunda ya so min wannan kashedin.
Ka gane kofur, ni fa gaskiya abin da ugan ne yake mana fa ba fa dan dai garin su ba ne ko dan yana mai gidanmu. Duk fa abin nan ka san fa duk bugi ba giro ne. Saboda haka mu fa ina mana sai a raba kuɗi me ko a riƙa raba daidai kawai sai ya riƙa mana wani sama da faɗi.
Wallahi tuntuni daman na fuskanci cutan mu yake yi. Ba ganna taimaka haka ba, na taimaka haka ba. Ka kasa ganewa?
A to ka san shi aikin dan sanda ne sai ka sarka sa kula, sai kana sa na jiya mu. In ba ka sa na jiya mu aikin dan sanda akwai matsala.
To me muka samu, me muka kai gida, me muka ci a ƙauyen nan?
Abin da nake gudu ka riƙa yin hankali saboda wallahi idan ta baro mana za ta bare da mu.
Allah
Allah wallahi. Ni taka tsantsan in mun ga inda hukuma da gaskiya take mu riƙa dan waskewa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ka san ni fa in ta tashi fa ni sai na fi kowa ma wahala.
Kai ne shi dama kai Dama kai mai laifi ne ma.
Ai ba komai. To yanzu kai sama da ni kake.
Eh wallahi.
Ni kuma kai zaka dan samu ma.
To tawa ukubar ta fi taka yawa.
Allah kai.
Allah ko wallahi masifar inspector sai ta fi ta ƙofar.
Tashi hankali.
Yiri!
Can kai na ɗauka ya to.
A ni ne ogan ka. Wai
Can. Ai na ɗauka shi ne ai.
Yiri!
Can.
Kai da Allah mu tafi, da Allah mu tsare mai.
Akan me zaki zuba mana da ruwa mun kama me zaki da bokitin to?
Ka ji masu abin duniya.
Eh.
Ku a wannan kuka tsaya?
To naki ne, me zaki da shi? Dan me zaki zo ki zuba mana da ruwa a ƙasa kuwa?
Wannan ai kayan tsiya ne saboda roba ce.
To me zaki da shi? Ke baki da bokiti ne?
Eh, na ɗauka ne saboda neman magana. Ai shi magana in zaka neme shi ka yi shi da tushe shi ne.
Shine kika zuba mana da ruwa? Mama. Gashi nan ta zo ta ɗauki ruwan da kika ijiye ta zubar.
Ta zubar kuma.
Kawai ta fito ta zo ta ɗauka, gashi nan ta shekar da shi a
To ke kuma me haɗin ki da mu da zaki zo ki ɗauka mana botiki da ruwa ki ce zaki zubar? Ki harka ki mi tamu, ba ruwan ki da mu, kar ki ƙara shigan mana wurin.
Shine ke kuma kika fito? Godo godo da ke kin zo kina taya ta?
Kin san an ce auren ta takwas, duk kayan sun ƙare a aure. Duk kayan sun ƙare a aure takwas. Gashi nan wannan karon ko ɗaya ba a kawo mata ba.
To wallahi botikin ma ba gidan shi aka kawo miki daga gidan naku, shine zaki zo ki ɗaukan mun botiki ki zubar mana da ruwa a nan saboda ke neman rigimar ki yafi ƙarfin ki.
To ke ma shiga zaki?
Ba zan shiga ba.
Ban da lalacewa me wannan bokitin roba? Wannan ai ba bokiti bace, roba ce.
Ke ina naki?
Ke biyar biya ce?
Ke ina naki?
Da roba.
Ke ina naki?
Ke haɗin ki da roba in ba kayan Ke baki gode na taɓa wannan bokitin ba?
Shine nace ke ina naki?
Kazaman banza kazaman.
Kuma wallahi In ka ajiye ruwa Allah sai na yi wanda ta zubar.
Kada ki ƙara zuwa ƙofar ɗaki.
Me garin in ya zo ya siyo min sabo, ku riƙe kayan tsiyan.
In kin ajiye sai na zo na ibo wanda kika zubar.
Ko bokiti ba ta da shi. Ko da ma me take wanka oho.
Amarya sha lalle.
So da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan daki ba, aure ba abin gudu ba. So da cuta, so da cuta.
Amma alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya.
An yini lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ya. Gidan lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ma'ana.
Salamu alaikum. Ke kuma daga an yi sallama ba za ki amsa ba sai wani tsaki saboda ba tarbiyya.
Daɗin abin da gidan ubana ne kuma ni kaɗai nake da gadon shi. Ba kullum a zo cinye mana abinci ba.
Gidan uba? Ni ma gidan ubana ne.
Ta aka zama gidan ubanki?
Saboda yana auren yayata.
A kalan dangi?
A gidanku?
Ai ita kanta yayan naki ba ta da matsayi ba ce kullum a ɗaki take ba. Kullum tana cikin ɗaki ko fitowa ba ta yi saboda ba gidan ubanta ba ne.
Da Allah.
To bari in tashi in je na ji an kiran sallah.
Ni kuwa kullum ina nan.
Me ke faruwa kuma?
Kawai daga shigowar ta wai ta sallama ban amsa ba, ita ma gidan ubanta ne.
Ai to aikin sa yar masifa ce. Tunda ta riga ta zo dole ne ta faɗi haka. In ban da bala'i da masifa, me ya kawo ki ita da gidan ubanta an zo a hana ta sakewa? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ni ba na son irin wannan tashin hankalin. Haba.
Aikin kenan katuwar banza. Ke rabu da su. Wayannan a haka za su kare matsiyata. Kullum kika zo gidan nan sai sun wahalshe ki.
Tsiya take bibiya.
Ga ka kuda.
Kabarwa mai duka shi zai agaza maka. Ikonsa ne haka. Mulkinsa ne haka, yadda ya so yake maka. Aure idan aka yi shi a samu ɗaukaka. Wani mai gari wanda shi ne.
Salamu alaikum.
Na kwana. Allah! Mun shiru da baki, munafukan banza, munafukan wofi. Ko ba ke ce na ji kina cewa aure na takwas ba, munafuka. An ce miki duk ban ji abin da kike faɗa ba ne? Kin zo kina gaya musu aure na takwas ko? Ke aikin ki kenan yawo sako sako loko loko ko? Ko da ku fita ku bar min gida, munafukai. Ina ga aure takwas ɗin har da ubanki ne a ciki ko? Ina jin hakan ne, munafukan yarinya kawai. Ka ji min iskanci. To ba ta nan yau sai a je can wani lokon a yi munafuncin kuma. Yara 'yan mitsi-mitsi da ku sai yawo ya gulma ya muku yawa haka. Ku zauna kuna ƙananan maganganu to na ji. Wai aurenta takwas in kun zauna ba ku da wani abin yi sai magana na? To ba ta nan yau sai a je can wani lungun a yi gulman da munafunci.
Daga zuwa sai cin mutunci, dama haka wannan matar take?
An gaya miki wannan matan ta wuce haka da yake ganin ta ba ta da mutunci. Ko kaɗan da yake ganin ta ɗinnan wannan matan auren ta takwas. An gaya miki in baki sani ba.
Takwas?
Shi kanshi mai garin ma bai sani ba ne shi yasa ya kwaso ta.
Mai garin kuma ya sani?
Ina fa ya sani? Bai sani bai je a auro ta.
Takwas?
Auren ta takwas in gaya miki kuma Allah ya da sai ta yi na tara ke har ma na 10.
To ai ku shi ma idan ya ji dole ya sake ta. Aure takwas wasa ne?
Ai shi din ne na ce miki tana shirin yin na tara.
Ke buri zai kama da mutum. Da ganin wannan mata za ta yi aure in 10 ne ma saboda wallahi da ganin irin ta bata da
Bata da mutunci da muke ce baki san halinta ba a cikin.
To gashi ta yi mana ni da ban san hawa ban san suka ba da ka zuwa na rako ki shikenan ta kama mu da bala'i.
Bata da mutunci ke ku aure takwas ai ya wuce wasa.
Lalle yaran nan sai ne musu birki da shigowa nan gida. Saboda irin wa'annan yaran su ne suke bibiyar yanda za su yi su kashe wa mutum aure. Munafukan yara in matsayi mazan da su, amma sai tsabin munafunci. Wallahi da kai in na sa ganin su a nan gida sai na ci musu mutuncin da ba sa tsammani. Bari shiga gida. Yan mutsi mutsi da ku sai munafunci sai gulma. Kun haddace karatun munafunci. Haba, ni ba taɓa ganin irin wannan rayuwa ba.
Ina fito.
Za su dawo ne, Allah ya sa su dawo ina nan, su ga inda zan ci musu mutunci, su ga inda zan wulaƙanta su, kuma har in je gaban ubansu in ga ko 'ya'yan waye in ci ubansu tukunna. Ba su san ina kallon su ba ina jin su ba. Haka yaran nan suka zo suna wannan munafuncin, jakiran banza.
Kai da wane kuma?
Ɗan yara nan ina na taho zan shigo cikin gida, kawai sai na ji yaran nan suna wani babban maganganu iri-iri na munafunci. Amma ne musu gargaɗi idan na sake ganin su a nan gidan za su ci ubansu.
Ni to ai gara da suka yi maka, tunda dama ni kullum abin a kaina yake sauka. Wannan munafuka ɗaya yarinyar ita ce ta kawo magana gidan nan cewa ni aure na takwas. Sai da na tsaya na ce mata har da ubanta ne a na takwas ɗin.
Yawwa.
To rigiman da muka yi da su kenan na kore su na ce a yi waje. A ƙara gaba tun da dai bata nan. To ka san ita kuma wannan dama ta je unguwa. To da tana nan ina ga yau da sai dai ka da ka samu an yi aika-aika. Dan za ta fito ta karɓo musu kuma ba ƙyale ta zan ba.
Ai sai da na gaya musu, na ce musu to ita na faya na mai da ita binni. Tana can binni, amma saboda tsaban munafunci da kini bibi yaran nan shine suka taso suka taho suka shigo gidan wai neman ta. Wai neman wance muka zo yi. Na ce to ai ba ta nan. Nan me za ku zo tunda kun san ba ta nan. Amma na ga musu wallahi da yau sai yau idan na sake ganin su a nan gidan sai na zane su tukunna, sannan kuma in tasa su a gaba tiryan tiryan sai na je har gaban iyayensu in kai ka shedi idan ba su daina ba zan ɗauki babban mataki a kansu.
To gara da ka musu haka, gara da ka yi wa tufkan hanci saboda ba ƙaramin koran walakanci na musu ba. Amma ka san da kake ganin su ƴan mitsi-mitsi ɗin nan ba su da wani aikin yi sai yawo gida-gida. Shi yasa na ce to tunda dai kun haɗu ita kuma Wannan yarinyar taka da take yawo da su dama, to a hakan ne za ta samu miji? Kana yawo da ƙawayen kirki ma ya ka ƙare, balle da irin waɗannan ƙawayen. To a haka ne za a samu miji, irin wannan ƙawayen banzan mutum ya dinga yawo da su? Ai dole Khadija ta zama a gida.
Allah ya sauke. Allah ya shirye su in za su yi, in ko ba za su yi ba, Allah shi ya sanya.
Da cuta ba abin da ba zai hana ba. Ba dan da ba.